Rabbana kai ke da iko gane ya tau in sako, buɗuwar mafita ga tarko, dan tafarki ba ka darko, ba a kange gurin da za a haye ba. Ziljalalu ka samu farka, zuciyarmu ta daina shakka, wanda ya ajiya ya ɗauka. Ja'izi ne masu harka su yi ba a cikin rashin sani ba, mai biɗar katari ga komai in yana fata ya samai, sai ya tashi ya nemi sannai, don ya samu abin nufi ne da sawaba ba da kuskure ba. Tambaya ita ce fitilla mai fitar da mutum jahala, mai biɗar tsira ga zilla, ko sana'a ko ga sallah, bai kyautu ya kasa tambaya ba. Tambaya hujja gare ta can ga Alƙur'an na ganta, wanda kau ya ƙi ya barta, ba shi aiki mai katarta, bai karɓi faɗar Ubangiji ba. Shi ya samu namu fama, ɗai mu gwamatsi masu girma, don ya zama su za su kama hannuwanmu zuwa makoma, me dace ba da hallaka ba. Shi mutum mai ja makansa lafiyar gyaran gidansa, ja'izi ne kare ya fasa, danganin haka ne waninsa, ba shi kan bar nashi ba gini ba. Shi ya sa danna wa laifi ya yi nauyi ya yi ƙarfi, zuciyata na ta haufi, mai ganin tsadar tufafi ba zai rigar shiga sa'a ba. Don mutum kai ne shi kai ma gargaɗi ko ya yi himma, kar shi faɗa baƙarar zalama, mai hana shi rabo kiyama, ya zamo bai san mawafuka ba. Duk mu tashi mu nemi ilimi, tabbatar girman musulmi, za a gan shi mutum fahimi, mai basira mustaƙimi, ba mai wayan zaman duhu ba. Zahirin halakar mutane bibiyar san zuciya ne, in mutum mai arziki ne, shi yakan yi tashan mari ne, ba yakan koma cikin duhu ba. Hallaka na kasuwanci, in aka yi ba 'yan garanci, mai buɗar shi tsare mutunci, nai shi ne musanin halarci, da haramtun bai haɗan matan ba. Kun ji dillalai ma'auna, masu ha'inci ku daina, kar ku samu kaɗan ku raina, shi fare na rabo kaɗan na, ba shi kan bar tara mai yawa ba. To ku tuba da tauya kaili, ko rage nauyin sikeli, zabtari don ƙara jali, ba shi tsai da rabo halali, a ciri ba bai fa'ida ba. To ku zo ku ji ‘yan cinuka, ku masaƙa har maɗinka, masu keke da ‘yan shumaika, masu neman fa'idar kasuwa ko ɗai ba a rage ba, masu jaura da masu koli, ‘yan rini ka ga mai misali, har maƙerawan ga hali, bai rage ba ina dalili. Ku yi aiki ba da tambaya ba, wai nufin ku ku tara riba, ba kular ku haram ciki ba. Wanda bai katarin rabo ba, in ya zan bai tambaya ba, ba a yi masa kai taron zubi ba. In yayi zaton ko arziki ne, zai yi tare da wauta ne, ko ya yi shi da shi shigi ne. Mai shiga gonar mutane ya ci tsefe ba da tambaya ba, bar kiyasin shi shiginsa, kar ka gasgata hankalinsa. Na ga munin izgilinsa, ba mutum wawa kamar sa, hallaka nasa ba abin musu ba. Mun fahimci nufin kaso ba, hankalinka ba zai katar ba. Wai nufin ka ka shukata ba, gumfuranta ka karyi goba, haka nan ba za shi samuwa ba.
Wanda ya rance gare ka, ran biya haka za ya baka, ran da kai aiki a saka ma abin da mutum ya shuka, shi za shi tsira ya je ya girba. Duk maso katari ga aiki, tambayarsa ta kan fi kirki, ya maso shi tagar da ɗaki, zai ga tara ƙasa da haiki, da tukurwa bai yi fa'ida ba. Kaga gashi cikin ayyuka masu yin ruwa da iska, bai raba su da masu shirka. Duk matsafi da na shakka bai samu rabo a lahira ba. Shehu Ahmad ɗan Kumashi, shi abin da ka ba shi haushi, har ya sa rai ne ya tashi, sai mutum kaga ya ci bashi, bai tanaji dukiyar biya ba. Wanga ilgazi na ɗa ne, mai matsofaffin sassa ne, in zaton da yake halak ne, to fa taɓewar rabo ne, don ba zai masa kyau da aƙiba ba. So ba ƙarfi ko sarauta, ko zama da rashin fahimta, ko sani ne ya karanta, inda wauta ta yawaita, waraka ba za ta samu wa ba. Shi mutum da yawan isarsa, da ruwa ne farukonsa, mai izo yayin fitarsa. 40 a tsatson ubansa, aka ce kwanansa bai sani ba. Ran da sun cika sai ya koma gun uwa a cikin washima, tun a nan wahala ta soma, har cikinta ya fara zumma, ba ta san zamanin da zai tike ba. In cikin ya fara motsi gun uwa yamma da hantsi, ƙwarnafi ne sai ta tsotsi, gugguɓen kanwa da katsi, ƙirjin bai daina soyuwa ba. Yankwashi sai ɓi da barci sun rufe ta amai rashin ci, ga sukuni yayi ƙaranci, babu ƙarfi ba azanci, kullum bata kwana lafiya ba. In ciki ya so girma, har uba ya samu fama, ai bakwai sai so mashema, a biɗo mai duba mama, a gani ko ba da lafiya ba. Ga su cutar fi da zaƙi, shi ruwa ne masu yauƙi, tun a nan ta tuno hayaƙi, wanda za ta ishe na biki, gwiwa ba ta kai ga durƙusa ba. Ran da naƙuda ta kama, ran uwa mutuwa ya koma, ba ta so maganin alama, rayuwa sai in bashi ma aka haihu zuwansa bai daɗe ba. Yunƙuri na motsa cinya, haka za mara da baya, duk su buɗa fi da faya. Haihuwa ta samu hanya in har ba ta zo da gardama ba. In ɗa ya faɗa a zo a ɗauka, sai uwa ta bu'ai ta barka, ranta ya koma gare ka, ta fi ƙaunar maganinka tun ma ba a wanya ɗauraya ba. Sai biɗo masaki da randa, gun uba rago da ganda, gora inda ya kai da tsada. In shi saya haka ba shi yarda, a ishe ba ta sha maɗin bakwai ba. Sai uwa ta shigar mawanka, shimfiɗa goyo da kuka, ko tana barci ta farka, har ta ɗaukan wa ta baka, wai ƙila cikin ka ke da gamba. In ka sha sa amai da fetsa, sai su sami idan ka motsa, ai zaton koma a hantsa ne cikin mama ka tsotsa, na uwa baka sha da lafiya ba. In uwa ta shigar mareno, magani mai wanke nono, sassaƙe sauya a tono, sai ta sha su kamar dabino, ɗaci maƙaƙi ba sa hana ba. Sun shigar maka 'yan dabaru, tanajin layu da guru, sai shiga neman asiru, sai ka ce ta zam na jaru in ɗa bai samu lafiya ba. Maganin fituwar haƙori duk da sa maka su a dauri, Wai ka sha su ka ƙara ƙwari, san ta kai girma da sauri, ba ɗan cama yau marar ƙiba ba. Har akwai cuta bayan ma wasu tun a cikin bashima, za ta iske ɗa ta kama, ko a ce ya sha amama, a ganin bai samu lafiya ba. Maganin sha ko na shafi masu kyauta jiki da jaufi, duk takan yi irin na urfi, nan waɗansu sukan yi tsafi in ba sun samu maluma ba. Gashi aljanna ka goyon ɗa iyaye ke nasaran, tadda shi koko Yahudan, tadda shi koko Bajusan, ta da shi in bai lafiya ba, sai a ce urfin gidansu da kaza ne ‘yan uwansu, shi aka yi masu yanzu musu ya hana daurin gidansu. Ba a ba shi saboda gardama ba, sabuwarsa da malamai ne ya hana su shiga mutane, sai su ce bori haram ne, masu yi maka furai ne, sha'aninsu ba zai muwafuka ba. Jahilai daidai da mata ne idan har sun ga cuta, don gudun mutuwa su bauta. Maguma sun mugunta sannan ba ta fasa aukuwa ba, sai su ɓata jira-jiransu duk su girma cikin halinsu, don yawan gardar da munsu sai su hallaka ‘yan uwansu da waninsu da bai tambaya ba. Tun a ranar haihuwa ne ɗa suke mai sha'ar ne, don halinsu na ruɗuwa ne, ko uwarsa da ɗan bida ne takan fita tun ba a yi bakwai ba, in fa'yar ita jinjira ne, in ko ya zama jinjiri ne, duk fitarta da ‘yar wuƙa ne, mai jira kuwa gashi zaune, ba ta bar ɗan ba da mai jira ba. Banda shaiɗancin mutane, me ka samun jinjiri ne, ‘yar wuƙa ko ɗan bida ne, ke tsare masu cutuwa ne, in ba da ɗayansu ta yi riƙo ba. Tun aran da ka yanke cibi, aka ɗaura ya ɗa haɗibi, na shi mai huɗu ba da arbi, ko Muhammadu ko Sha'aibi, ba maga wata ko ba damushe ba. In kar ku mai laƙabi da doki, ko kamar da mako su zaki, ko su angulu ko su maiki. In ka hana ma ɗanka kirki, baka mai laƙabi da fa'ida ba. Alhakin ɗagun ubansa, tun biɗar auren uwarsa, ne ya sabu da ambatansa. Kyautuwar dukkan halinsa, daga nan yake ba abin musu ba. Nemi ‘yar manya ka aura, don sanin ɓarna da gyara. Na ga manya masu lura, duk mutum kuwa mai dabara sha'auri ɗiyar da annababba, don ya kyauta ɗiyan gidansa, wanda ya ƙi ya cuci kansa, sai husuma shi da ɗansa, sai ya nemi madogararsa, bai samu gurin da zai tsaya ba. Wa ya san wahalar iyaye, ɗa yana ciki har a goye, to bare ya isar mayaye, har zuwa kai ne ya waye, ko da bai kai ga ballaga ba. Sun wahalci ƙuruciyarka, tun kana ciki sun riƙe ka, sanda za su ci moriyarka, ba ka so su ga arzikinka, sai nasu kake biɗa da zamba. Ɗa uwa ta sako ubansa, si kiransa ba za shi amsa wa ba in ya jima shi ƙosa, sai shi wayi gari su gaisa da ɗayansu ba za shi samu wa ba, sai da wayewar garinsa, can sukan ji ƙaraurawarsa, in ya samu abokanansa, ko ya hangi sa'an ubansa, sarari ba kusanta ba su karɓa. Yaushe ne wannan hali ke zama alheri cikakke?
Masu wanga hali su sake, kar ganin sun samu keke shi zamo ba su samu gafara ba. Umarin Yakubu ya ce, zuciyata ta amince, gaskiya ne wanga zance, na yaƙini mun cirance ba mu tanaji dukiyar biya ba. Can a inda batun ya faro, gargaɗin ya bani tsoro, tun ganin mutuwa ga yaro, gashi bai ji hani da horo da iyakokin Ubangiji ba. Kan shi kai gun ƙauracewa, duk mutum na firgicewa, kaga bai isa kan garewa. Gunku ko ba da tsawatarwa ba za a riƙai da laifuka ba. Ga irin wahalar fitarsa, duniya gunjin jikinsa, ƙi da so ba za a fasa. Wa ba ya ji kira ya amsa bayan da ba za shi razana ba. Shehu mine ne dawa'i, wanga munanan bala'i, masu jawa ɗa jafa'i. Shehu ya ce sai du'a'i ga matattu ba na taruwa ba. Wanda ɗa nasa ko ubansa ya mace ko uwarsa, ya rasa ko ɗan uwansa, ɓoye zai riƙi dukiyarsa ba sai ya tara maluma ba. Sai ya bi su gidan dajinsu wanga kuɗi kawai ya ba su, don shi mai fidda udansu. Ke biɗar falala gare su na du'a'i ba na taruwa ba. Taruwan nan na da muni don abin ya razana ni. Taruwar da aka yi yaƙini babu laifi farlu aini, ai sallah ba na addu'a ba. Taruwa da maza da mata gaskiya an munana ta, ƙi da so an shuka cuta. Masu bi na ta sun mugunta ayyukansu ba sai muwafuka ba. Haɓe in mutuwa ta auku malaman ke ƙarfafa ku, bid'awa malamanku sai su ce da bakwai da uku ba wanda ba za a taruwa ba. Taruwar kwana da kwana aka tara hatsi da waina, har da mata kau ƙanana. Malaman su taho su zauna sai ta har haɗa ‘yan kuɗi da gumba, sai su ce bid'a da romo ba a ƙinta mu je mu samo, har su ce rema da zomo. Wa ka fasa zuwa shi kamo, kowa bai bar karahiya ba. In aka yi romo da jaɓa, wanda kauta mace ruɓaɓɓa, wanda za a raba ya karɓa, ye ta shabar so karaɓa, ɗakin da ya kwana zai yi gamba. 47 da 3 an daɗe ma kakaninku, yanzu lalata ta auku, sai a yanzu a zamaninku aka ce ba za a taruwa ba. An fi doshir hankali ne, mai gumaza jahili ne, duk gumakan malamai ne, malamanku na zamani ne, kowa ba su bar shi ya sake ba. Dukiyar mamaci taɓa shi sai falakafani da bashi, ko kuɗin mahaƙa a nashi, ke cire sai wanda bashi da kuɗi in ba a gaya bari ba, wanda ya wanka rabansa, kautufar da take jikinsa, wanda ya jinya cikinsa, shi yake ɗauka rabansa ba tare da wanda ya yi haƙi ba. Dukiyar aje sai magada, don shari'a ba ta yarda fallasa masa shi ba inda ba a faɗa ba saboda ada a taɓa shi sa'ar da ba a raba ba. Kar ka amsa batun ɓatattu wanda ba sa jin karatu, sai jidali wai su santu. Malamai kuwa sun wadatu da sanin wa'insu ba ba'a ba. Mai gumaza malami ne wanda ba shi shiga mutane, ko hali na sama daban ne.
Ya fi danganta da arne, ba a fi shi yawan takabbura ba. Ko du'a in shaida suna, mai guma za ba shi ƙauna. Inda ba kaɓaki na waina, ba a sa buzu ya zauna in bai ga abinci yayi yawa ba. Na'ibinsa a nan shi kan za, buro da faɗa ya ce za a mai da zuwanmu banza. Ban gama kaɓaki da kaza da wuyan ladan na fataha ba. Ko gurin mutuwa sukan je, don kuɗi ne wanda ya je. Ya rasa ka ji wai su goje, sun ƙi ba mu kuɗi a daije, ba zai masu maganin rashi ba. Inda lankafani ya saura sai a ce liman ya tara, duk ya kwashe har a ƙara. Mai da wasu kuɗi tsirara zai tashi a gobe bai sani ba. Cin kuɗin addu'ar matacce shi ka sa tausayi ya sance, zuciyarsa kaɗai ta zarce. Kaga liman ya ƙazance bai nesa da cin karahiya ba. Taimakon mamata ga ɗansu wajibi ne taimakonsu, ba shi ƙiwuyar taimakonsu. Ya kamata ya taimake su da du'a'i ba na ran bakwai ba. Shi fida'i nasa hanya, kau da ƙulhuwa kamsamiya, ai daren juma'a da niyya. Wanga alhairi inaya na guna saba da gardama ba. Ko salatul fatihi ne so 300 za a ja ne, har da 13 in ka gane. Wanda ya ja ɗan uwa ne da ubansa ba zai baƙin ciki ba. Shehuna Malam Aminu shi fa ne ya kama hannu na ya bani da sannu sannu, sai na ji su dukan sanannu a jawabin kau ba a yi musu ba. Ka ji ainihin maganinka, tambayar ka da kai na baka, tanaje shi a zuciyarka. Ka ga har tushe na baka, ba 'yar saiwa da sassaƙe ba.